Muna goyon bayan mai girma Abba Kabir Yusuf. Idan Kwankwaso ya ba shi da sha'awa ta shigo APC, to mu za mu raka Abba APC. In Allah ya sa Tinubu ya gama tusa tewan, za mu da mu mara masa baya ya zo ya zama shugaban ƙasa. Wannan ita ce a matsayarmu. Amma maganan mu tafa ƙaramar jam'iyya a lalata ƙuri'a irin yadda aka yi wancan, a raba kai, kuma abubuwa Kano bata amfana ba, a zo a zub da jini, a ci mutuncin mutane, ba za mu yadda da wannan ba. Ba zai yiwu yanzu ga jirgin ruwa, ga kujeru, ga air conditioner, teku ce za a yi, akwai kada, akwai dororo, akwai mesa, akwai macizai, akwai kunami. Haka kawai ka zo ka ce wai a shiga ta ruwa bayan ga jirgi. In ba mahaukaci ba, babu wanda zai wani. Dalili da muka yanke shawara muna roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC ya jagorance mu, dalilai ne guda uku. Ba wani juyi da za a yi 2027 a ba ɗan arewa mulki, ba zai yiwu ba. Magana ce ta 'yan kudu, nasu ne sai sun ƙara. Duk wanda ya ce ɗan arewa zo ya mulki 231, rigima ya ballo Najeriya, ba ma za a yadda ba.
Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana, tsohon mai ba gwamnan Kano shawara akan al'amuran siyasa, kuma tsohon MD na Karota, har ila yau kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyar masu ba wa gwamnan jihar Kano shawara akan al'amura daban-daban. Yau ga mu a gare ka akan babban al'amari da ya matsa hannu a cikin jihar Kano, cece kuce da ake ta yi na game da komawar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga jam'iyyar NPP zuwa jam'iyya mai mulki ta ƙasa, APC. To, a matsayin ka na yadda shugaba akan al'amuran siyasa a cikin wannan jiha tamu ta Kano, muna son ƙarin haske. Me za ka iya gaya mana, me za ka iya gaya jama'a masu saurare akan wani al'amari da yake faruwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الله. ‘Yan uwana mutanen Najeriya, musamman jama'ar jihar Kano masu jina da saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Magana ta mai girma Abba da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abba, dalili da muka yanke shawara muna roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC ya jagorance mu, dalilai ne guda uku. Na farko, kowa ya san Kano muna fama da insecurity. Na biyu, kowa ya san Kano muna da rigima, muna fama da rigima ta emirate, sarki biyu. Na uku, akwai abubuwa da yawa da state government ba ta samu saboda ba a jam'iyya ne gwamnati take ba. To sai ma'auna, duk wanda yake Kwankwasiya a Kano, babban burinsa a duniya, gwamnati dai ta Kano Allah riga ya ba mu ita. Amma me yanzu babban burinmu? Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya idan Allah ya sa mun cimma lokaci. To a baya mun yi kuskure ɗaya, shi mai girma jagora ya sani. Mu ne national delegate, mun tafi Lagos za a zaɓi Buhari 2015. Mai girma jagora ya fito takarar shugaban ƙasa. Buhari ya roƙi Kwankwaso i janye masa. Idan ya janye masa takara, ice zai shekara 4 zai ban masa raguwa ya ƙarasa, saboda ya yarda da ingancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ina son tabbatar maka, mai girma jagora bai janye masa ba. Shi sa Buhari ya yi zuciya da aka yi zaɓe, Buhari ya zo na ɗaya, Kwankwaso ya zo na biyu, Atiku ya zo na uku. Mu ne national delegate. Wannan rashin janye wa Buhari da yi shi ya kawo delay. Allah kuma bai kaddara ba har Kwankwaso ya kasance bai shugaban ƙasa ba yanzu da yanzu ya zama shugaban ƙasa. To ba a shugabancin Najeriya sai kana da political joint ventures. Joint ventures ɗin nan Sai ka haɗa kudu, kai kana arewa, sannan ka haɗa yamma, sannan ka haɗa kudu maso gabas. To yau iya hasashen da muka yi, tsarin da aka fitar a Najeriya, Buhari ya zo ya shekara 8 a Najeriya, duk alkawarin da aka yi da shi a arewa bai cika ba. An ce za a jawo ruwa daga kudu izo Lakwaja, bai ba. Titunan mu za a gyara, bai ba. Dam dam sun mu za a gyara shi, a fitar da gurin irrigation na dry farming, ba a yi ba. An ce za a gyara education, ba a yi ba. An ce za a gyara insecurity, ba a yi ba. Zero. Ya zo ya tafi. To Asiwaju, tenure Buhari ta farko, kamata ya yi a ci Asiwaju, tunda yana da vice president, yana da ƙarfi, ya fito ya ce shi ma sai shugaban ƙasa. Amma ba yadda ba mutanen sai fito ya ce shi ba zai fito. Shekara 8 aka yi agreement za a yi, yanzu ba ya shekara 4, ya zo ya cika hudunsa. Da daɗi da ba daɗi za a haƙura. To a agreement da aka yi yanzu, Asiwaju ya ɗauka ya shekara 4, ina da ragowar shekara 4. Idan ya gama hudunsa, 2031, sannan mulki ya dawo arewa. Ba wani juyi da za a yi 2027 a ba ɗan arewa mulki, ba zai yiwu ba. Magana ce ta 'yan kudu, nasu ne, sai sun ƙara. Duk wanda ya ce ɗan arewa zo ya mulki 2031, rigima ya ballo Najeriya, ba ma za a yadda ba. To sai muka ce, to tun da ba za ka yi shugaban ƙasa ba, muna da gwamna na a Kano, kuma jam'iyyar nan mai mulki ita take da ƙarfi, kuma bisa duk hasashe ba abin da zai hana Tinubu nan ya koma. To tunda mu ma ya taimaki Buhari, an gama arewa shekara 8, Buhari ya kyautata mana, bai kyauta mana ba, mu dai mun san matsayinsa, amma dai ko da daɗi ko ba daɗi ya taimaki arewa. Sai muka ce, to muna roƙon ka jagora, ka zo Abba da kai ku koma APC. Idan aka koma APC, Abba ya second term din shi, sannan Tinubu ya karasa shekara hudunsa, kai kuma ka fito ka nemi sanata a Kano Central. In ka ci, a yi fafutuka a sama, cikin yadda Allah ka zama Senate President. A Senate President, da magoya bayanka da suke ciki, da Abba da yake gwamna, za mu yi iyayenmu mu gama haɗa structure mu, mu haɗa ƙarfinmu da ƙarfinmu, 2031 mu fito full force. Babu wani ɗan takara yau arewa da yake da ƙwarinka, babu wani ɗan takara yau a arewa da ya damu da jama'a kamar ka, ba wani ɗan takara yau a arewa da yake da mutuncinka, ba wani ɗan takara yau da yake da girma irin naka. Mu fito mu yi. Amma ba zai yiwu yanzu ga jirgin ruwa, ga kujeru, ga air conditioner, teku ce za a yi, akwai kada, akwai dororo, akwai mesa, akwai macizai, akwai kunami, haka kawai ka zo ka ce wai a shiga ta ruwa bayan ga jirgi. In ba mahaukaci ba, babu wanda zai wannan. Saboda haka dole a tsaya a yi tunani kafin a zartar da wani abu. Kuma yanzu idan daga baya an ba mutum shawara ya ƙi ji, ai mun taba haka da mai girma Kwankwaso. Ran da aka yi wata gobara a Kano, za mu tafi kamfen, ya san me ya faru, sai kaza kaza kaza, wanda ba na son yi wannan magana a nan. A ƙarshe shawarar da muka bashi, wannan ɗan abin da na faɗa, shi ya san me nake nufi, ba sai na faɗa nan ba. Da ya zo ya bi ta tamun, ai ya ga amfanin da ta haifa. Sadaka mu masoyinsa ne, ba makiyansa ba, ko ba za a taɓa jin magana mara kyau akan Kwankwaso daga gunmu ba. Amma muna goyon bayan mai girma Abba Kabir Yusuf. Idan Kwankwaso ya ba shi da sha'awa ta shigo APC, to mu za mu raka Abba APC. In Allah ya sa Tinubu ya gama 2031, za mu da mu mara masa baya ya zo ya zama shugaban ƙasa. Wannan ita ce a matsayarmu. Amma maganan mu tafi a ƙaramar jam'iyya a lalata ƙuri'a irin yadda aka yi wancan, a raba kai, kuma abubuwa Kano bata amfana ba, a zo a zub da jini, a ci mutuncin mutane, ba za mu yadda da wannan ba. Kuma duk wani mutum da zai zo ce ai kun bi gwamnati ne, gwamnati wa da gwamnati, ka je ka tambayi Malam Ibrahim Shekarau. Mu muka yi gwagwarmaya aka kafa gwamnatinsa. Sani Rogo ina nan, Malam Salihu Sagir Takai ina nan, in Abbati Bako Dr. Abbati Bako yana nan. Amma a ƙarshe ana tsakiyar gwamnati 2005 na rabu da Shekarau. Ga Garba Kora nan ya sanya haka. Da na bar Shekarau na zo na a zonin Kwankwaso, sannan Kwankwaso ko Kano baya shigowa. A Abuja muke meeting da Kaduna. Har muka da muna yi a Gandun Albasa. In mun shiga da daddare ba ma fitowa sai sallar asuba. Har aka zo 2007 muka tsaye da Ahmed Garban Bichi gwamna, ya faɗi. Da ya faɗi muka ƙara saɓewa 2007, ba mu samu gwamnati ba sai 2011. And 11 ni ne chairman security committee, ni ne chairman INEC committee, ni ne chairman election committee. Tun daga ad hoc delegate har gwamna duk ni ne na yi su. Kuma kowa ya san me ya faru, ba bala'in da bamu gani ba, amma bai sa gaban mu ya faɗi ko mu rawar jiki ba. Sadaka waɗanda aka zaka wannan ijtihadin, kai ne bako da baka san ina aka tau ba, ina aka tsaya, kake duma sariya da bunkariya da hawa hawa. Ba wanda ya fi mu san Kwankwaso a Kano, amma in ya saki layi wallahi za mu nuna masa. Saboda haka Abba ya zo ya bi shi su tafi APC, ibi wannan abin namu. Idan kuma ya ga shi wani tsari yake da shi daban, to ya riƙe tsarinsa. 2027 mu za mu ba Abba APC. Idan mun bi shi APC, in tunin biya gama 231 za mu ƙara dawo gun Kwankwaso don mu taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Kuma za mu yi da ranmu da dukiyarmu. Sau da Kwankwaso ne ba zai gwamna ba, Kwankwaso shugaban ƙasa ne rage masa. Kuma mu mun fi shi son ya zama shugaban ƙasa saboda mun san niyyarsa ta alheri. Amma babu wani mutum da ba za mu gaya wa gaskiya ba. Shekarun mu ya shige ni shakkar gaya wani ɗan adam gaskiya kowa ya shi. Kuma bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ai a sahabbai ma haka ta faru. Ran da aka yi sulhun Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai wasu Abu Sufyan, min Muhammadar Rasulillah ila kufari ila sultanil kufari fi ahli Makka, Abu Sufyan bin kaza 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 kaza. Yana karanta sai ce, man Rasulullahi? In ji Abu Sufyan, waye Rasulullahi? La na arifu Rasulullah, ni ban san wani Rasulullahi ba. Na arifu Muhammad ibn Abdullah, ni Muhammad na sani dan Abdullahi. Saboda haka inda na yadda Rasulullahi ne ba zan yake shi ba. Saboda haka ka goge Rasulullahi, in ji Abu Sufyan kafin man karanta takarda. Sayyidina Ali sai dagun manzon Allah sai ce, ya Rasulullahi, ni ba zan iya warware naɗin Allah ba, ba zan iya goge Rasulullahi ba, in ji Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa daraja. Sai Annabi ya ce wa Ali bin Abi Talib, ba ni takardar. Ya ba shi, sai ya goge. Sai ce, Aliyu, sadda samu misali haza fatukuban, wannan abin da kake zai same ka kuma dole sai ka yadda. Bai gane me zama Allah yake nufi ba. Sai da Sannan Bakar ya gama mulki, Umar ya gama mulki, Usmani ya gama mulki, Aliyu ya karɓa, rigima ta balle shi da Mu'awiya, aka kai kawo, aka girgiza musulunci ya girgiza. Sai kenan aka zo aka ce Mu'awiya ka jama'a, Imamu Ali ka jama'a, ai sulhu. An zo sulhu, sai Imamu Ali ya rubuta min amirul mu'minina Ali bin Abi Talib. Mu'awiya sai ce, man amirul mu'minina? Wa ni ne mu'minina? Mu mun san amirul mu'minina ba. In na yadda kai amirul mu'minina ne zan yaƙe ka? Na rufa Aliyu kawai bin Abi Talib. Sai annabi kawai Imamu Ali sai ya fashe da kuka, sai ce sadda samu misali haza fatuqbal sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi ya ga wannan za ta zo kuma yadda a gurin ya goge wannan. Sau da haka ni abin da nake son ja hankalin mutane, zaman lafiyar Kano ya fi mana komai. In Abba idan APC za a yi zaɓe ko kaza ba a kashe ba, za a yi zaɓe ciki lafiya baka lafiya, tattalin arzikin Kano zai inganta, lafiyar Kano za ta inganta, siyasar Kano za ta inganta, mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai daɗa hauhawa saboda yaransa ne a cikin gwamnati. Kuma duk tsarin da iga ya tsara a ƙarshe dai duk nisan jifa ƙasa za shi. Mu dai burin mai zama shugaban ƙasa.